Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abdulmajid. Matuƙar ka kasance yau ne farkon haɗuwarka tashar Makaranta TV. Sunana Abdulmajid, malamin da yake koyar da yaren Faransanci a tashar Makaranta TV kyauta. Da haka kawai abu ɗaya zuwa biyu za ka yi matuƙar ka kasance kana son ka koyi yaren Faransanci a duk lokacin da ka ga dama, to za ka danna alamar abonnement, sannan ka ƙara danna alamar ƙararrawa, ita za ta baka dama duk lokacin da muka saki darasi zai iso gare ka. To yau zan yi mana conjugaison ɗin verbe soif. To kamar yadda na muku alƙawari, zan yi mana conjugaison ɗin kalmar soif. Conjugaison du verbe soif, j'ai soif, tu as soif, akan présent l'indicatif, sannan kuma passé composé. To conjugaison du verbe soif yana nufin ka jera kalmar ƙishirwa. Ina jin ƙishirwa ko ina da ƙishirwa. Kaman j'ai soif, idan za ka fassara shi exactement zai baka dama kaman ina da ƙishirwa. Amma a Hausance idan ka ce ina jin ƙishirwa, ina da ƙishirwa, duka abu ɗaya ne, c'est la même chose. Don haka mutum na farko kamar ni zan ce j'ai soif, ina da ƙishirwa. Ta yiwu wataƙila ko ka je wani guri kana buƙatar a baka ruwa, in ka ce wa mutum j'ai soif, to zai ɗauko ruwa ya baka, domin mun san da ruwa ne ake kashe ƙishirwa, shi kuma ruwa sunan shi l'eau da français. J'ai soif ko ka ce j'ai besoin de l'eau parce que j'ai soif. Saboda ina buƙatan ruwa domin ko ina da ƙishirwa. To mutum na farko zai ce j'ai soif. Mutum na farko kenan. Mutum na biyu idan kana magana da shi kenan, tu as soif, kana da ƙishirwa. Il a soif. Il a soif, wato troisième personne au singulier, wato mutum na uku a jerin ɗaiɗaikun mutane kenan. Idan aka ce maka troisième personne kaman shi, idan na ce ni, ni ne na farko, tu wato mutum na biyu, kai. Idan kuma na ce il yana nufin shi, wato yana jin ƙishirwa. Elle a soif, tana jin ƙishirwa kenan. Elle mace, il namiji, elle kuma mace. Nous avons soif, wato nous kamar mu, ni ma ina ciki kenan. Idan mutum ya ce maka nous, shi ma yana cikin abun. Nous avons soif, wato muna da ƙishirwa, muna buƙatan ruwa kenan. Kada ku manta na ce muku ruwa da Faransai sunansa l'eau. Besoin kuma kaman buƙata. Nous avons soif, wato muna da ƙishirwa. Vous avez soif. Vous kaman ku. Idan baka cikin jama'a ka fito kana magana da su, vous avez soif, wato kaman kana nufin suna da ƙishirwa, wato kuna da ƙishirwa kenan. Ils ont soif, wato suna da ƙishirwa. Ils ont soif ko elles ont soif. Ils tana haɗa mutane duka, elles kuma ta ware kamar mata ne wanda sun zarce ɗaya. In mata ne zalla biyu, uku, huɗu, 10, 100, 1000, duk za ka ce elles tana da S, bambancinta da na farko wadda ba ta da S. Ils ont soif, wato suna da ƙishirwa. Wannan akan présent l'indicatif, wato yana nunin a zahiri kenan. Don haka za mu je akan passé composé, kaman ƙishirwar ta faru da kai kuma ta riga ta wuce kana hirarta, shine passé composé. To passé composé za ka ce j'ai eu soif. J'ai eu soif, wato na samu ƙishirwa kenan, kaman na kamu da ƙishirwa. J'ai eu soif, wato na ji ƙishirwa kenan, kaman abun ya riga ya wuce. Tu as eu soif, ka ji ƙishirwa kenan. Tu as eu Soif, ka ji ƙishirwa. Il a eu soif, wato ya ji ƙishirwa kenan. Ko elle a eu soif. Elle mace, il kuma namiji. A duk inda kana so ka yi magana, kana son ka ce mace ko namiji, to in namiji ne za ka ce il, in kuma mace ce za ka ce elle. Elle, amma akwai bambanci tsakanin elle mai S sannan da elle kuma mara S. Ita elle mai S wato tana nufin mata ne zalla, mara S kuma mace ce ɗaya. Nous avons eu soif. Nous avons eu soif, wato mun ji ƙishirwa kenan. Nous, kaman kana magana kai ma kana cikin waɗanda suka ji ƙishirwa. Nous avons eu soif. Sannan akwai vous avez eu soif, wato kaman kun ji ƙishirwa. Vous avez eu soif. Koko ils ont eu soif. Ils ont eu soif, wato sun ji ƙishirwa. Ko kuma elles ont eu soif, wato mata zalla kenan sun ji ƙishirwa. Elles ont eu soif, wato mata kenan sun ji ƙishirwa. To nan conjugaison ɗin verbe soif ya ƙare, mun yi akan présent da kuma passé composé. To matuƙar kun kasance kuna son futur ɗinsa, wato futur kaman a nan gaba. Yanzu mun yi présent zahiri, mun yi passé ya riga wuce. Idan kuma a nan gaba fa, matuƙar kun kasance kuna son shi ma ku san shi, to ku rubuta mana ra'ayinku a wajen commentaire, ku ce eh muna so, to insha Allah za mu da muku nan da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka kada ku manta da alamar nan ta babban yatsa, sannan kada ku gajiya wajen raba mana dukkan darasin da muka tura muku a social media, wato réseaux sociaux, ko Facebook ko WhatsApp ko Instagram, duk inda ya samu dama ku ci gaba da rabawa domin 'yan uwa su samu su ma su shiga tafiyar nan tare da su domin su koyi yaren Faransancin nan. Da haka a matsayina na Abdulmajid ina ce muku au revoir au prochain cours, sai wani darasi.